Alaikum wa rahmatullah. Akwai bidiyon da muka yi, mutane sun yi complain da yawa bai fita ba game da kashin raƙumi da kuma fa'idodi da muka bayar. Wanda a ciki mun yi bayani irin baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa raƙumi. Wanda idan muka duba Suratul Gashiya, Allah ya ce: "Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat." Shin ba za ku yi duba ba irin yadda muka halicci raƙumi, ma'ana irin yadda Allah ya yi masa baiwa da kuma tsarin halitta tashi, wanda raƙumi zai iya kwana da kwanaki ba tare da ya sha ruwa ba? Sannan kuma raƙumi, bana mantawa lokacin ina kiwo a lokacin sanyi, za ka ga raƙumi yana fitar da wani abu kaman wuta mai girma, to wanda shi ma wannan akwai maganin da yake yi, yakan jefar da shi, ana cewa yakan yi bulbultu kenan. So yau abin da nake so in yi magana kashinsa. Watan shi raƙumi da kuke gani, daga cikin baiwa da Allah ya masa, komai magani ne, fitsarinsa za a sha magani ne, haka kuma kashinsa kuma baya cutarwa, kamar yadda da za ka sha fitsarin wata dabba ko fitsarin mutum zai iya cutar da kai, amma bincike ya nuna bai cutarwa, hasali ma magani ne. Malaman Musulunci sun yi rubutu mai dama a cikinsa. So a yau abin da nake so in yi magana akan irin kashinsa, wani abu da ban mamaki da kashin raƙumi, musamman ya fi amfanuwa ga mata, amma har maza yana musu. Musamman ga mata, kashin raƙumi idan mace ta buɗe da yawa, gabanta ya buɗe, ko tana yawan fitar da iska, da za ta samu kashin raƙumi guda uku, ta ɗauka ta samu ta yi hayaƙi ta turara, ko kuma irin kujeran nan na mata ta zuba ta yi zama a kan shi, duk inda ta yi na kwana 3, insha Allahu wannan duk wani abu da yake sanya wannan da wani bacteria da yake sa irin wannan abubuwan yana maganinsa. Hasali kuma masana sun ce yana tsuke mace ta zama tamkar ‘yar ƙaramar yarinya ko tamkar budurwa. Haka kuma ga namijin da gabansa baya aiki, gabansa ya mutu, to wannan kashin raƙumin idan har matsalar mutuwan gaban abin da ya shafi iska ne, shaiɗanu ne suka kawo wannan, to wannan bittajriba an jarraba shi, malamai sun gwada shi, kuma mu ma mun ba da mun jarraba shi a babin tajriba. Sai ka ɗauki kashin raƙumi na adadin kaman sati ɗaya, kwana 7, sannan ka dinga sa guda uku a wuta kana turara gaban, muddin shi iska ne ko jinnu ne ko sihiru ne suka sa gaban ya mutu, to insha Allahu rabbi gaban za ka ga sari'an ya tashi. Haka kuma ga wanda ba su da ƙarfi, muddin ba matsalar da ya shafi wani cuta ba ne na musamman ko strong bacteria ne ya riƙe, to fa kashin raƙumi idan ana hayaƙin gaba, gaba yana yin ƙarfi fiye da kima. Ka jarraba wannan, kada ka ƙaryata, ka jarraba wannan fa'ida domin mun jarraba da ita mun ba da. Haka kuma a ɓangaren mata, ga wacce al'adarta yake mata wasa, idan za ta yi hayaƙi da kashin raƙumi ana samun lafiya. Kai, fa'idar kashin raƙumi, abin da na karanta akan kashin raƙumi, wa billahi azim ban san adadi, a taƙaice ya fi 200. So yana daga cikin al'ajabi da abun mamaki da kashin raƙumi yake yi musamman ga su mata. Wasu ma suka ce idan mace takan yawan tsugunno a kan shi lokaci zuwa lokaci, yanda ka ga tasirin lalle, ba kowane irin cuta take kamuwa da shi ba. To ba kowane irin cuta take kamuwa da shi. Masana suka ce idan mace za ta yi hayaƙi da kashin raƙumi, mijinta ya zo ya sadu da ita, dan ya ɗauko wani irin ciwon infection ko wani abu, suka ce ba za ta kamu ba, saboda irin baiwa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi wa raƙumi. A kar in cika ku, amma za ku ji mu a karo na gaba. Ga masu buƙatar lambar mu, gashi nan a profile, kuma ga namban zan faɗa: 07062 07062705214, ma'ana 0706275 214. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah.